Afu an kathir. Idan zunubai suka yawa, sai Allah ya kawo tsadar rayuwa, tashin farashi, kowa ya ji a jika. Shi ma don mu dawo mu gyara. Abu na biyu, yan uwa, tsadar rayuwa, tashin farashi ba matsala ba ce sabuwa. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam farashi ya taba tashi. Aka zo aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka tsaye da farashi. Ya ce a'a, Allah ne mai tsaye da farashi, shine mai yalwata arziki, shine mai kuntatawa. Ni ina so in haɗu da Allah ban da haƙƙin kowa na jini ko na dukiya. Haka zamanin Umar ibn al-Khattab an samu kuncin rayuwar tashin farashi. Zamani mai daraja mai kadari, zamanin da manzan Allah ya shaida da falala da alkhairi, an yi fari, farashi ya tashi, har mutane suka zo ce ma Umar, ya rasu, ya Umar, muna cikin takura, muna cikin kuncin rayuwa, komai yayi tsada. Sai Umar ya ce ku rangwantar da komi. Suka ce komai yayi tsada, farashi ya tashi. Ya ce ku rangwantar da shi. Suka ce ya sarkin musulmi, mu da bamu da komi, mu ba 'yan kasuwa ba, kuɗi na wajen 'yan kasuwa, kayan sayarwa na wajen 'yan kasuwa, ina za mu iya rangwantar da farashi? Ya ce ku rangwanta shi da rashin saye, ku bashi. Kajo ta siyasa ta samar da sauƙi bayan tsanani. Wato idan wani abu ya tsada, hanyar rangwanta shi shi ne a sayan shi, a bashi baya, a koma ma abubuwan da farashin su bai tashi ba. To ana haka dole farashi ya sauka. Yanzu misali man fetur ɗin da ake ta magana, da mukan je kawai mu yi full tank, kawai mutum ya bushi iska ya zo gidan mai, no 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 no, a sa ce full tank, a yi full tank. To yanzu ba na nawa za a sa? Sa na 5,000. Wallahi malam, sa na 5,000, sai a sa na 5,000. Sannan duk yawon da ba na dole ba, ba na lalura ba, a kashe shi. Za ka je ma'aikata ta da kafa in kusa ne, in nesa ne hau kabu kabu, tahe-tahe wanda ba dole ba a basu. Duk abin da ke da tsada a basa yin shi a kowa mai arha. An taba ce Umar, man Ali bin Abi Talib ce mai ya tashi, man girki, yace ku koma cin dabino, a basa yan man, a koma ma dabino. To kaji hanyar da ake bi ta farko wajen magance matsala ta kuncin rayuwa da tashin farashi. Hanya ta biyu, shugaba ya yi hekuwa, ya yi sanarwa cewa jama'a, kuna ganin abin da ake ciki, da haka kowa ya yi tallafi. Haka manzo Allah ya yi lokacin da mutanen Mudar suka zo cikin kamata talauci da wahala da rashi. Sai annabi ce mutane, mai kuɗi ya kawo, mai tufafi ya kawo, mai abinci ya kawo, sai duk kowa ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki, ya ji daɗi. To wannan ita ma tana cikin hanyoyin fita daga kuncin rayuwa da sauƙaƙa ma jama'a, a yi umarni kowa ya kawo. Hanya ta biyu, zakka. Kada yi wasa da zakka. Shari'ar musulunci, annabi ya shar'anta mana ana iya fitar da zakka shekara 2 kafin lokacinta idan ana cikin halin matsatsi. Ka fita da zakka shekara 2 masu zuwa. Yanzu misali 2024, 2025, sai ka fitar da zakkarsu. Tun yanzu muna 2023, dan ɗaya a sauƙaƙa ma mutane. Haka mutanen anguwa, mutanen gida sun yi irin abin da al'ash'ariyuna suke yi. Akwai wasu mutane aka ce ma al'ash'ariyu, sun kasance, annabi ya ce ka ina son mutanen ash'ariyu, wasu mutane 'yan ƙasar Yaman. Annabi ya ce ina son su, ina ƙaunar su, saboda ɗabi'ar su in aka shiga cikin halin matsatsi, halin tsada, sai kowa ta taro kayan da yake da shi, kowa ta taro abincin da yake da shi, kowa ta taro kuɗin da yake da shi, sai a zo a baje. Sai a ce mutane shiya, bismillah ku. Sai a ƙirga mutum nawa ne a shiya, sai a raba kwano kwano ko buhu buhu, daidai wa daidai. Kuɗi ma a raba su daidai wa daidai. Kuna yin haka? Annabi ya ce to wanda suke yin haka yana son su. Ba za ku so manzo Allah ya so ku ba?
Kun ji kaɗan daga cikin hanyoyin da ake warware matsaloli. Allah ya taimake mu, Allah ya warware matsalolinmu. Allah ya taimaki shugabannin Najeriya, shugaban ƙasa, mataimakin shi, Allah ya taimake su. Zamfara, Allah ya taimake shugaban gwamnanta. Duk arewa da kudu, gwamnonin musulmi, Allah ya taimake su, datar da su, ya masu muwafaka, ya aza su kan hanyar daidai domin sauƙa ma al'umma. Yan uwa, akan wannan muke ganin ya kamata mu buɗe wata gidauniya a yau ranar Juma'a. Abinda muka tara cikin gidauniyar, mu so abinci, mu zo mu raba shi a wannan masallaci insha Allah, domin ya zama wato zakaran gwajin dafi. Dahi ake cewa ko dahuwa, saboda ana cikin matsatsi. Yan uwa, gwamnati ta ba mu miliyan 1 mun sai abinci mun raba mutane tiya biyu. A lokacin da ke tunanin in ba da tiya biyu, sai na ganin sun yi kaɗan. Amma bayan an raba, kahin ma a raba, ina shawara da wasu mutane masu dogon tunani, na ce tiya 2 za ta isa? Suka ce ba malam, ta isa. Ai tiya biyun nan ba ƙaramin abu bace. To yanzu yan uwa, rabin tiya na shinkafa ko na masara yana ba mutane da yawa shawa. Abinci ya karanta. Irin waɗannan hanyoyi da Annabi ke bi da sahabbai, kuma mu kwatanta bin su. Dama wannan masallaci mun saba irin waɗannan ayyuka na jinkai. To da haka yau za mu buɗe gidauniya, muna so mu sai shinkafa ko da buhu ɗaya ce mai cin tiya 40, mu zo mu raba ta ga mutum 20 a ranar Juma'a mai zuwa. In mun samu sama da haka, mu raba sama da haka. Allah ya datar da mu. An buɗe wannan gidauniya daga yanzu. Assalamu alaikum.